Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka babi na 57. Sai da su Anty Nasara da su Yaya Mariya suka zo. Yaya Isa ya tafi da Abba gida ya je ya huta ya ci abinci. Gwaggo kuma bata koma gida ba. Su Hafsatu suka zo mata da abubuwan da za ta buƙata. Nan ta kwana tare da ni. Kafin kuma wayewar gari ciwo na ya shiga kunnen kowa. Ana ta kiran wayata ba ta hannuna, tana wajen Yaya Mariya. Da safe na tashi lafiya, sai dai idanuwana sun yi luhu-luhu, sai ciwon kai da bai sake ni ba, amma bana ma kowa magana, in an gaishe ni sai na amsa da kai. Zuwan Abba ya rikita ni yana ce min, "Fa'iza, ya jikin naki?" Sai kawai na fashe mai da kuka, sai ya zauna gefen gado yana lallashi na. Faɗi yake yi, "Kin ga bar wannan kukan kin ji ko? Ba mai takura miki Fa'iza, har sai kin samu lafiya." Jin haka ya sa na tsagaita da kukana. Dama fargaba ta kada Abba ya ce na koma ma Ishaq. Abu na farko da zai umarce ni na ji na kasa cika umarninsa, amma jin hakan sai na ji nutsuwa. Wasa-wasa sai da na shafe kwana 5 kwance a gadon asibiti. Ranar da na kwana 2 Amma ta zo duba ni. Ita, Nana Khadija, ya Abdulahad da Raliya. A ranar kuma Abba ya koma tare da su Hafsa da za ta fara karatunta a Kaduna State University. Abba ya tafi da dokar kada wanda ya ƙara min wata magana, a ƙyale ni sai na samu lafiya, tunda likita ya ce jini na ya hau. Zainab ta ce sai ta gama shirinta. Ishaq ɗin tun a washegarin tahowarsa Lagos ya faɗa mata halin da ake ciki, ita ma hankalinta ya tashi, ta ce za ta kira ni, to kuma tun ranar take kira na bana ɗauka. Bata san ina gadon asibiti ba, sai daga baya Yaya Mariya ta ɗauka ta faɗa mata ga halin da nake ciki. Kimanin kwana na 8 aka sallamo ni daga asibiti bayan na shafe kwana 7, sati ɗaya kenan, ƙarƙashin kulawar likitoci. Na dawo gida da tilin magunguna tare da dokokin likita kan na kiyaye shiga damuwa. Na tsananta ma kaina dogon tunani. Duk jin su kawai nake yi. Ana iya raba bawa da tunani ne? Ballantana ni da tunani ya zame min dole, ba ma sai na gayyace shi ba. Tun ina asibiti ina amsa wayoyin 'yan uwa masu min sannu sama-sama. Lokacin da Malam mijin Gwaggo ya kira sa yana sashen Inno, ya shiga gaishe su da kwana ita da Baba Ati. Shi yasa yana gama wayar Inno ta jefa mai tambayar me ya faru. Ba shi da mafita illa na gyara zama ya fayyace musu abin da ke faruwa. Inno ta riƙe baki kafin ta ce, "Ikon Allah, shi aure fa dama rai gare sa. Usman, duk yadda ka so ka san al'amarin sai ka ga daga baya komai ya sauya. Ya kamata a zauna da ita da shi ɗin domin yi musu sulhu." Abba ya ce, "Dama akwai niyyar haka Inno. Rashin lafiyar da ta yi ne ya sa na ga dakatar da komai, sannan ga likitoci a kanta." Duk cikin 'ya'yan ta Madina ita ta ɗauko haƙurinta da zurfin cikinta. Wallahi ni na san ko 'yan uwanta ba kasafai take zuwa inda suke ba, mijin ya hana. Sannan ƙorafin ma sai ta shekara ba ta zo ba sai wani babban sha'ani. An ce mahaifiyarsa da 'yan uwansa ba sa son Fa'izan ne, ta sha wahalansu. Uwa uba kuma ya zo ya yi aure. Gwaggon suke faɗa min sai ya fi wata 3 a can inda yake aiki wajen amarya, bai waiwayi Fa'iza ba. Sai ita ce ke mata saƙo akai-akai saboda yaran nan. Kuma ni ma na gani rasuwar ta Madina, wallahi sau ɗaya surukarta ta zo ranar 3, daga nan bata dawo ba. Mijin nata kuma ni dai har muka watse wallahi bai zo ba. Kuma har ciwo Fa'izar ta yi gwaggonsu ta wuce da ita gidanta ta yi jinya har ta warke ta koma bai zo ba. Sai ya ma kasa magana saboda ɓacin rai. Inno ta jinjina kai lokaci ɗaya tana faɗin, "Gaskiya yarinyar akwai zurfin ciki ga sanyin hali." Baba Ati ta ce, "Irin uwarta ce, har ta Madina ta bar duniya ba ta da abokin faɗa. Haka mijinta da abokan zamanta suke faɗin tarin alherinta." Inno ta ce, "Allah ya ji ƙanta, lahiran ma muna mata fatan dacewa insha Allahu." Kamar daga sama suka ji Abba na faɗin, "Shi Ishaq ɗin baya son Fa'izan ne?" Baba Ati ta ce, "To ni kam ban sani ba, amma ai auren zumunci ne, mahaifinsa Alhaji Kabiru mutum mai son zumunci. Shi ya haɗa auren." Cikin kaushin murya Abba ya ce, "Shi ne an san wannan ba a raba auren ba, ta yaya za a bar yarinya tana ƙunsan baƙin ciki haka? To na gane hawan jinin da ta samu ma dalilinsa ne da danginsa kenan." Baba Ati ta ce, "To wa suke da shi da zai tsaya musu? Gwaggonsu ce kaɗai da 'ya'yanta, kuma ka san sha'anin aure yadda yake. Sannan zurfin cikin yarinyar ba a jin komai a bakinta. Sai dai in an fahimta fa.
To ta ina za su fara? Sai mutum ya shiga maganar kuma ita ta zo ta ƙi magana. Shi yasa aka saka mata ido ake binta da addu'a. Ba ga shi yanzu da ta gaji don kanta ta nema ma kanta mafita ba. Usmanu Abba sai sakin huci yake yi yana auna wasu abubuwa. Kowa zai buɗe baki sai ya ce Fa'iza, sai a hankali ashe sa'ar gidan miji ne bata yi ba. Yana ji su Inna na magana baya sauraron su, sai ma miƙewa dai yana faɗin cikin satin nan za a yi ta ƙare insha Allahu. Inno ta ce gwara hakan dai gaskiya. Ni ma ina son zuwa na duba ta. In za ka tafi sai na bi ka mu je tare. Da sauri Baba Adi ta ce ni kuma sai ki bar ni ni kaɗai. Ai ƙafata ƙafarki. Sanda wayar Abba ta shigo min na idar da sallar isha'i kenan ina ta kuka. Tun safe da malam ya hana ni tafiya nake kuka. Sannan ban ko ƙara leƙawa falo ba. Amincewa na yi da Gwaggo ta so tsaida ni, sai da malam ya fito da kansa ya ƙara lallashi na sannan na haƙura. Bayan ya ce Abba ya ce kada na tafi na dakata. Gidan su ta Madina na je. Sanda na ga kiran Abba kuka na sai ya ci ƙarfi. A raina na ce rasuwar ya kira ni ya faɗa min. Kamar an rufe zuciyata, na daina hango duk abin da ya faru. ‘Ya'yana kawai nake buƙata. Da kuma tunawa da Ahmad bai da lafiya. Na yi ta kiran Ishaq na ji ya jikin nasa, amma bai ɗauki wayata ba. Sai na saka ma raina na rasa Ahmad shi kenan ya rasu. Gwaggo kuma banza da ni ta yi, bata ƙara kula ni ba. Har yaya Mariya ta zo ta yi ta aikin lallashi na ban saurare ta ba. Sanda na ga kiran Abba kuka na sai ya ci ƙarfi. A raina na ce rasuwar ya kira ni ya faɗa min. Shi yasa sai da ta kusa katsewa sannan na ɗaga ina kuka na ce Ahmad ya rasu ko Abba? Cikin muryar lallashi ya ce in ji wa. Ahmad na nan da ransa kuma jikinsa da sauƙi. Yana asibitin da Fadila ke aiki, ita ke kula da shi. Faɗin hakan ya sa ni ajiyar rai ya ƙwace min. Har sai da Abba ya ji cikin dariya da kuka na ce da gaske Abba, da gaske Ahmad ya ji sauƙi? Da sauri na ce ki kira ta ki ji yanayin jikin nata. Da sauri na ce in Allah ya yarda. Ya ce to ki daina kuka mana Fa'i, share hawayen kin ji ko? Na ce to. Can na kira ta muka gaisa na tambaye ta jikin Ahmad ta ce da sauƙi. Ta ce kin dai ƙi bin mu ko Maman Amir, ga Ahmad rigima shi koyaushe umman shi. Haka dai muka yi sallama. Ranar bacci na yi har da makara. Washe gari tun da Gwaggo ta ga na tashi garas ina walwala, sai ta kalle ni ta ce hala kun yi magana da yaran ne? Kai tsaye na ce eh Umma, jiya na yi magana. Eh Gwaggo, eh Umma jiya mun yi magana. Sai Gwaggo ta gyaɗa kai kafin ta ce da kyau Allah ya ƙara lafiya. Ta fahimci farin ciki a fuskata. Dama kwantar da shi aka yi a asibiti. A rana aka sallame su suka koma gida. Anty Fadila na kira ta faɗa min. Sai na kira wayar Zainab bayan mun gaisa ta tambayan mai jiki. Sai ta bani Ahmad da sauran yara muka yi magana. Su ma na lura sun fara walwala da jin muryata. Da na ce ba zan neme su ba sai sun saba da rashina. Umma ban san na yi fatali da wannan tunanin ba. Sai da na ga kullum safiya sai na kira mun yi magana da su. Ranar da za su fara zuwa makaranta Zainab ta kira da safe ta faɗa min har da Ahmad tunda ya warware. Ta ce babansu zai riƙa kai su tunda ya siya mota. In ta tashi direban gidan Anty Fadila in ya ɗauko su Fahad zai riƙa sauke su a gida. Na ji daɗi hankalina ya kwanta. Sati 3 tsakani Abba ya min waya ya ce gobe suna tafe shi da su Inno. Yadda bai ce min ba ni ma ban kawo komai ba. Washe gari ma yadda Gwaggo ta tashi da shirye-shirye na tabbatar da zargina. Sannan da safe mun yi magana da Hafsa ta ce har da Ammi da Yaya Abdul Ahad a babbar jeep ɗin Abba za su taho. Kuma na ji Gwaggo na waya da Yaya Mariya ita za ta yi girkin baƙin. Tunda ta fi kusa a kan Anty Nasara. Ina ɗaki sai na lafe wanka kawai na yi na koma na kwanta. Ina tunanin yadda komai zai gudana. Yau sai dai na samu mutuwar jiki ba faɗuwar gaba. Ishaq da Mama suka fara isowa tunda su tafiyar jirgi ce. Ina ɗaki na ji muryoyinsu suna gaisawa da su Gwaggo. Na ƙi fitowa. Ni kuma ban ji an yi magana ta ba duk da raunin jina. Ni ma na koyi na kasa raunannun kunnuwana yana jiyo magana daga falon Gwaggo. Su Abba sai wajen 12 suka iso.
Zuwansu ya sa na fito, ba zan ji zuwan Abba da su Inno na ƙi fitowa. Sanda na fito su Abba na ƙofar gida, sai Inno na duƙa na gaishe su. Inno ta ce, "'Yan nan haka kika sha jinya? Jiki sai amma jiki ya yi sauƙi." Na ce da sauƙi. Sai mamakin ramata suke yi. Wajen mama na isa tana falo na gaishe ta, sai na ga ba ta son kallo na, kanta na ƙasa. Ni dai ban bi ta kaina ba, ta kanta ba. A raina na ce ya ji barazana kenan, bai ɗauko min yaron ba. Wajen Ammi na je muka gaisa. Ita kan sai da ta taɓa wuyana tana faɗin, na shige su ne Aziza. Fa'iza kin ji ƙasusuwa? Bari baban Nana ya zo tafiya da ke zan yi na cike miki wannan ƙasusuwan da ba su da kyan gani. Inno ta ce, ke ana shirin daidaita komai ta bi mai gidanta kina wata magana? Sai Amma ta yi shiru ba ta yi magana ba. Ina zama na ɗago kaina, karab na Yaya Ishaq. Ya rame ya yi baƙi, yana sanye da shadda navy blue. Daga ɓangaren hagun Abba, ni kuma ina ɓangaren dama. Mun saka shi a tsakiya. Sai na sauke idona ina zagayen mutanen falon da kallo. Dukkanmu muna saman kafet ne, Inno da Baba Ati ne suke kan kujera. Na ga Malam mijin Gwaggo, sai Ammi sai Mama, sai ni sai Abba, sai uban gare. Ina jin Yaya Abdulahad yana waje shi da su Yaya Isa. Kai na maida ƙasa ina ƙoƙarin daidaita kaina, domin sai na ji kamar ba zan iya magana a yanayin da na samu kaina a gaban Abba ba. Abba ne ya fara buɗe taron da addu'a. Sannan ya gyara zama ya gyaran murya kafin ya fara da faɗin, Alhamdulillah dukkanmu nan mun san abin da ya tara mu. Magana ce akan 'ya'yanmu Fa'iza da Isha. Yana gama faɗin haka sai ya karkato ya kalle ni. Kaina na ƙasa ya kira sunana, na amsa bakina na rawa, na ɗago ina kallon sa. Sai ya karkata kansa zuwa ga uban gayya, shi ma ya kira sunansa. Abin mamaki da ƙwarin gwiwa ya amsa har yana wani gyara zama. Abba ya sauke numfashi yana faɗin, zaman nan naku ne, tuntuni ya kamata mu yi sai ba mu yi ba saboda rashin lafiya Fa'iza da wasu uzururruka. Ina jin ka haka na ji na fara rasa ƙarfin gwiwa na. Bai damu ba ya kalle ni ya ƙara kiran sunana. Idanuwa na cike da ƙwalla na ɗago ina faɗin na'am Abba. Cikin kaushinsa ya ce, mijinki ya rasa aikinsa a baya kin zauna da shi a cikin halin babu sai yanzu. Me yasa ke neman saki a wajensa? Yana dire maganarsa ni ma na dire kukana saboda yana magana zuciyata na buɗewa da wani ƙunci sai na kasa magana. Gaba ɗaya suka zuba min ido suna kallo na. Amma da ke gefe ta kalle ni ta kalli Isha, ta ga sai ƙifta ido yake yi alamun rashin gaskiya. Karab ta taso ta zo gabana ta riƙe min hannu tana faɗin, yanzu ba lokacin kuka ba ne Fa'iza. Buɗe baki ki faɗa abin da ke faruwa. Dukkanmu nan mun zauna ne domin yi ma kowane ɓangare adalci. Wani irin kallo Abba ya watsa mata da ban taɓa ganin ya yi mata irin shi ba. Da sauri ta sake ni tun kafin ya yi magana ta koma wajen zamanta tana faɗin, ka yi haƙuri baban Nana. Kai ya jinjina cikin ɓacin rai ya ce, ba ki da hurumi akan wannan magana, ki shiru da bakinki. Jin haka ya sa ta haɗe rai ta kama bakinta. Abba ya dawo da kallonsa kaina yana faɗin, muna jin ki Fa'iza, ki juya ki ga waɗanda ke zaune gaba ɗaya iyayenki ne. Hannayena na saka na kare bakina ina kuka kamar a wani lokacin kalamansa suke min duka a cikin raina. Da ƙyar na iya buɗe idanuwana cike tab da hawaye. Na sauke kan na Ishaq na wani lokaci ina kallonsa. Ina kallo ya sunkuyar da kai yana zufa. Ni kuma kai tsaye cikin muryata da kuka ya taimaka wajen dasashe su na ce, ku tambaye sa, shi ke da amsoshin tambayoyinku Abba. Amma ni ba zan iya cewa komai ba matuƙar bai yi magana ba. Na faɗi ina kuka na da sauri ya ɗago yana kallo na. Gabansa na faɗi. Bai ɗauka zan iya dawo da wannan magana ba tunda na ce na yafe masa. Cikin rawar baki ya ce, haba Fa'iza, na ɗauka mun gama da wannan magana tunda na roƙe ki gafara kuma kin yafe min. Ina share hawayena da bayan hannuna na ce, da gaske nake yi na yafe maka ya Ishaq duniya da lahira. Sai dai ka sani ba hurumina ba ne tunda a wata huɗun farko addini ya bani damar haka. Tunda a wata huɗun farko addini ya bani damar haka. Maganan nan kuma wallahi kamar na yi alƙawarin ba za a ji ta daga bakina ba. Ka sa min aurenka kamar yadda na buƙata sai maganan nan ta mutu har gaban abada ba wanda zai ji ta. Sai ya ruɗe kamar zai tashi daga inda yake. Abba da suka zama 'yan kallo ya ce ya koma ya zauna amma ya kasa zama daidai. Cikin sigar lallashi ya ce ba zan iya ba. Ai na faɗa miki ba zan iya sakin ki ba Fa'iza. Baba yana kabarinsa wallahi zai yi fushi da ni. Sannan me zan faɗa musu su Anam da suke jira na dawo musu da ummansu?
Sannan Zainab na faɗa min ba za ta zauna ba in dai ba kya gida. Dan Allah ki yi haƙuri Fa'iza, ki janye wannan magana, ki haɗa kayanki mu tafi. Yadda yake magana za ki san bai da gaskiya, duk ya rasa nutsuwa. Sai kowa ya koma yana kallonsa, ni kuma sai na ji duk wani fargaba na fita daga raina. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.